Allah ya bani dama na jagoranci wannan aiki da ake yi na TRIMING Action Research, wanda shi makasudin wannan aiki shine domin duba yanayi na ƙasa da take wannan sassa na ƙananan hukumomi guda uku da take da matsala ta kanwa da gishiri, domin a ga yadda za a bunƙasa amfani a wannan ƙasa. Sannan bayan an bunƙasa amfani a wannan ƙasa, a ga yadda noman zai ɗore kuma rayuwar manoma ta zama ta inganta. To, wannan aiki a ita a wato shi Bankin Duniya da kuma haɗin gwiwa da gwamnatin a tarayya ta Najeriya a ƙarƙashin ma'aikatar albarkatun ruwa ta ƙasa, su ne suka yi ɗan ƙware-ƙwaren bincike, suka fuskanci wannan matsaloli, sannan suka ce a samo wasu masana wanda za su zauna a su gabatar da wasu hanyoyi wanda ake ganin idan an bi za a magance wannan matsala.
Yadda bayanai suka gabata, Haɗeja Jama'are, muna farin ciki da wannan aiki na TRIMING. Kusan ana cewa wai kowa ya sha inuwar gemu bai kai mai ba. Yawwa, ainihi da mu ne manajojin wannan scheme din, kuma muna sanar da irin matsaloli da suke faruwa a kan harkar noma da manoma. Kusan a san da Allah ya kawo Haɗeja Jama'are shekara ta 2017, na zama executive director Agric Services, wannan harka ta gishiri da kanwa na iya cikin abubuwan da na fara mai da hankali a kai. Na ɗan tattara ma'aikata suka je Jami'ar Bayero wurin Professor Zaune, suka sanar da shi kasancewar wannan harkar ce harkar ƙasa da harkar gishiri da kanwa. Sun ɗan fara wani abu a kai, kuma sai na samu labari cewa TRIMING ta shigo harkar gadan-gadan. To, wannan sai sa muka ja baya da namu aikin, muka sa wa TRIMING ido, muka yi musu fatan alheri.
Wallahi wannan tsari da kawo mana na TRIMING da Sasika da University su kawo mana, mun ga ci gaba. Lokacin da muke da gonakai na makanwaci a Kada, ba mai girma hakimi, kwata ba sa noma. Akwai gonar da ciyawa ma ba ta fito ba, amma yanzu sakamakon ƙaiƙayin maiwa da ƙuntun shinkafa da jinson farar ƙasa, mun samu ƙaruwar gonakanmu sun dawo kusan fiye da. Tunda in za ka zuba ƙuntun shinkafa a gonakanmu da muke zuba yanzu, in za ka sa taki buhu 6, yanzu buhu 3 ke sa, sakamakon ya riƙe ya dawo da gonan. Gaskiya wannan ƙungiya mun samu ci gaba sosai sosai akan training da ake mana. Kuma manomanmu na da muka fara wannan da su ba su ɗauki abin nan da muhimmanci barin yanzu da muka ɗauka. Amma yanzu an ɗauki kafin nan gadan-gadan. Gonakan da muke zuba da kuntu da shinkafa mu zuba da kuntu, yanzu mun daina. Kuntun ma ɗauko shi muke zuwa kaiwa gona, sakamakon da ƙona shi muke, ba mu san amfaninsa ba. Gaskiya wannan hukumomi da suka zo mana suka tallafa manoma da mu ƙananan manoman da ba manyan manoman, yanzu mun ɗauki wani abu gadan-gadan. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Wannan hukuma ta bincike, mu ba abin da za mu ce mata sai godiya, domin mun ga ci gaba a tare da ita. Lokacin da aka kirawo mu bita, ake cewa za mu yi bitar makanwaci. A gaskiya mu a ƙauye ma har dariya ake mana, ai makanwaci ai ba zai gyaru. Yau an waye gari, ni a gona ta gun da suka bani irin gwaji, wallahi abin da nake yi da buhu 7, amma bana sai da na samu buhu 13.
Godiya ta musamman ga TRIMING da ita Jami'ar Bayero, yadda suka jajirce suka zo suka nemo ɗaiɗaikunmu, suka haɗa kawunanmu, suka ce ga buƙatar da suke da ita, mu ba su haɗin kai domin su taimaka mana gonakinmu da suka lalace da ba sa amfani, sai dai a kallace su, domin da ko ciyawa ba ta wanzuwa a kansu saboda kanwa da gishiri sun mamaye su. Suka zo muka haɗu da su. Da farko ma abin suka fara gaya mana, in suka zo suka same mu, za su ce ɗan yanki kaɗan suke so, shauran kai aikin ka. A ɗan ɗauki ɗan yanki kaɗan a yi gwaji. To in aka gwada sai ga cewa an samu ci gaba fiye da yadda ake.